Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata sanarwa daga rundunar 'yan sandan jihar Kano yau 8 ga watan Yuni na shekara ta 2023. An hana amfani da jiniyar mota ga mutanen da doka bata ba su dama ba, da ma waɗanda doka ta ba su dama a lokutan da ba su dace ba. Haka zalika, an hana rufe lambar mota da kuma tuƙa motoci marasa lamba. Duk wanda aka kama zai fuskanci hukunci. Kwamishinan 'yan sanda ya yi kira ga masu ababen hawa da su bi dokokin tuƙi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta lura da yadda mutane suke amfani da jiniya, wato siren, wanda doka bata ba su dama ba, da kuma waɗanda doka ta ba su dama amma suna amfani da shi babu gaira babu dalili. Domin kawar da kokwanto, akwai keɓantattun mutanen da doka ta ba su damar amfani da jiniya a mota, da motocin ambulance da na asibiti da sauran masu kai ɗauki na agajin gaggawa. Sannan jami'an da doka ta amince su yi amfani da shi bisa bin ƙa'idoji da sharuɗa. Ana amfani da jiniya daga ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yammacin ranaku. Haka zalika, rundunar 'yan sanda na jan hankalin al'umma da su san cewa ita jiniya ta ƙunshi ƙara mai sanya fargaba wacce za ta iya illata marar lafiya da kuma firgita al'umma. A saboda haka, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano yana gargaɗin al'umma akan cewa an ba da umarni ga dukkanin dakarun 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha da su sanya ido tare da kama duk wanda ya karya wannan doka domin fuskantar hukunci. Sannan kuma duk wanda aka gani ya rufe lambar mota ko kuma tuƙa mota babu lamba, za a kama tare da gurfanarwa a gaban kotu. A ƙarshe, kwamishinan 'yan sanda ya yi godiya ga al'ummar jihar Kano bisa goyon baya da haɗin kai da suke ba wa jami'an tsaro a kowane lokaci. Ya kuma shawarci direbobi da su yi tuƙi cikin nutsuwa da gujewa tuƙin ganganci da gudun wuce sa'a, kuma a bi duk ƙa'idojin tuƙi domin kiyaye faruwar haɗura da kuma raguwarsu. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda akwai zargi ko kuma ana neman taimako na gaggawa, za a iya kiran jami'an 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575, sai kuma 09029292926. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel.